أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tare da fatan an yi bukukuwan sallah ko kuma ana kan yin bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya da tsawon rai, Allah kuma ya karɓi ibadu da ayyukan kirki da muka gabatar a wannan wata, a watan da ta gabata da wanda za mu yi ma a kwanaki masu zuwa. A yau muna ɗauke ne da bayanin yadda za a yi amfani da man habbatin sauda don magance sihirin rashin lafiya. A bidiyon da muka gabatar a baya mun kawo muku bayanin cewa akwai yadda ake amfani da man habbatin sauda ko kuma ita kanta habbatin sauda ɗin in general. So da yawa mutane suna jin ana bayani akan fa'idoji da amfanin habbatin sauda, amma ba su san ya ake amfani da shi ba. Illa iyaka kurin idan an yi bayanin fa'idansa sai su je kasuwa, idan ƙwayan ne su saya, in garin ne a saya, in mai ne a saya, amma ba a san yadda ake amfani da ita ba. Kasancewa kurin sun ji masana sun ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce habbatu sauda da wa min kulli da'in illa sam, wato habbatu sauda magani ne na kowace cuta sai dai banda tsufa da mutuwa. To sai karin a sai habba din akan kowane lalura a ɗauka ana sha ko ana amfani da shi, ba tare da an san cewa a kowace irin lalura akwai yadda ake amfani da habbatu sauda don magance wannan wato laluran ba ko rashin lafiyan ba. To a yau za mu ɗauki lalura ɗaya ne kawai mu muku bayanin yadda ake amfani da habbatu sauda domin samun lafiya daga wannan rashin lafiyan. In Allah ya yarda idan muna raye a wasu bidiyoyi za mu riƙa kawo muku lokaci bayan lokaci yadda ake amfani da habbatu sauda a kowace irin rashin lafiya. Misali rashin lafiya kaza ga yadda za a yi amfani da habbatu sauda, rashin wancan rashin lafiyan ga yadda za a yi amfani da habbatu sauda. Insha Allah idan kuna tare da mu kuna bibiyan wannan channel mai albarka. Sai dai in kuna son ku riƙa samun bayananmu, to muna ba ku shawara ga waɗanda suke baki ba su mana subscribe ba, su duba da ƙasan wannan bidiyo inda aka rubuta Alwahada African TV, za ga an rubuta subscribe da jan rubutu. Waɗanda ba su yi ba kenan, suna ganin wannan jan rubutun da sun danna shi sai za su ga ƙararrawa daga gefe, su danna alama wannan ƙararrawa. Wannan zai sa muna sanya sabbin shirye-shirye a sanar da su. Saboda haka sai kuma su danna mana wato like, don haka na ƙarfafa mu, sannan su yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su ga wannan bidiyo su amfana. A taƙaice ba tare da na cika mu da surutu ba, ya ake amfani da habbatus sauda don warware sihirin rashin lafiya? Mun sha bayani akwai nau'o'in sihirai da yawa. Akwai sihirin firaq wato na rabuwa, akwai sihirin wato humul, akwai sihirin hatif, akwai nau'o'in sihirce-sihirce da yawan gaske. Akwai wanda ake hana na mace aure, akwai wanda ake hana haihuwa, to kuma akwai sihirin rashin lafiya. To a sihirin rashin lafiya ya za ka yi amfani da wato man habbatu sauda a warware wannan sihirin mara lahiya ya samu lafiya? Wannan shine za mu kawo muku bayani kamar yadda ya zo a littafin wato Sarimul Fattar litasadi lisihiratul ashrar, ya kawo bayanin yadda za a yi amfani da habbatu sauda don ɓata sihirin rashin lafiya. Duk da cewa kafin nan ya kawo yadda ake warware sihirin rashin lafiya, amma kai tsaye za mu muku bayani ne yadda za a yi amfani da wato man habbatu sauda a warware wannan sihiri din. Ya ake amfani da man habbatu sauda? Da farko za ka samu man habbatu sauda mai kyau. Akwai kamfanin Himani, akwai wasu kamfanoni wanda suke masu kyau ne. Ka tabbatar da man yana da kyau, ba haɗi ba, ba wanda kila aka je aka sa wani abu aka ce man habbatu sauda. Idan ka tabbatar da man habba ne, ya za ka yi? Sai ka kawo wannan mai ɗin.
Akwai surori da ayoyin Alƙur'ani da za ka karanta ma mai ɗin. Ba hakurin an ce bata saura na magani sai ka ɗauki man habba ka yi shafawa baka da lahiya ba. A'a, akwai abin da zai sa man ya yi tasiri, in sihiri ne ya warware, in rashin lafiya ne a samu lafiya. Menene? Mun sani Alƙur'ani waraka ne. Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatan lil mu'minin. Muna saukarwa, mun saukar da Alƙur'ani domin ya zama waraka da rahama ga mu'minai. Saboda haka akwai ayoyi da idan ka tofa za su sa abin ya yi tasiri. Idan kana itikadi, ka yarda da cewa Alƙur'ani waraka ne, ka yarda da Alƙur'ani maganan Allah ne, ka yarda da Alƙur'ani ita ce saƙo mu'ujiza na manzo Allah babba, in kai wa'annan addu'o'i a cikin habatu sauda za a samu lafiya. Wani surori ne da addu'a za ka yi? Na farko, za ka karanta ma wannan habatu sauda Fatiha, ko dai kafa ɗaya ko kafa bakwai. Sannan sai ka karanta muta'awwazatain, wato suratul Falaq, kul a'udhu birabbil falaq, sai karanta kul a'udhu birabbin nas. Bayan kai wannan sai ka karanta waccan surar da na karanta yanzu, wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ita ma za ka karanta kafa bakwai. Sai ka karanta wannan addu'a da zan karanta yanzu. Wacce addu'a ce? Bismillahi urkika wallahu yashfika min kulli da'in yu'zika wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika. Ita ma ka karanta kafa bakwai. Bayan kai wannan, abu na biyar da za ka karanta shine sai ka ce Allahumma rabban nas azhibal ba'asa washfi anta shafi la shifa'u illa shifa'uka shifa'un la yugadiru saqaman. Ita ma za ka karanta wannan addu'a wato kafa bakwai. Ma'ana surori: suratul Fatiha, suratul Falaq, suratul Nas, sai ayanan wannan nazila min alquran, sai wannan addu'a guda biyu da na kawo yanzu. Wannan insha Allahu idan kun duba description na wannan bidiyo, wato inda aka rubuta title video, da kun danna shi zai kai ku description. Za mu ajiye muku link inda za ku je ku ga wa'annan addu'o'in a rubuce a website ɗinmu na www.com alkausarateam.com.ng. Za mu rubuta muku address ɗin na website ɗin in case ina yi kuskure wajen ambata. To saboda haka idan kuka je za ku samu wannan rubutacciyan, wato wa'annan ayoyin. Wato kenan mun sauƙaƙa aiki, ba sai kun ce mu turo muku ba, saboda ta yi in wayan mu ya cika babu shi a waya, amma already tuna mun riga mun sa muku a website, shikenan za ku same shi. In kuma misali ba za ku iya ziyartar website ɗinmu ba, to kuna iya duba wannan littafin da muka ambata, Sarimul Fattar fi tasaddi lisihiratul ashrar. A wannan littafin insha Allahu azim za ku samu wayannan addu'o'i da ake karantawa a man habatu sauda. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, da fatan za ku danna mana like don wannan ya nuna kuna son abin da muke yi, kuma ku yi sharing saboda akwai wasu da ba su da lafiya suna neman waraka, sun yi magani amma ba samu ba. Ta yi sanadiyan wannan yada bidiyo da wannan addu'an da muka ambata, su je su yi wannan aikin su samu lafiya. Kaga za ka samu lada, mu ma za mu samu lada, wanda shine duka muke nema a wurin Allah subhanahu wataala. Ba tare da na cika ko da surutu ba, a 'yan wayannan kalmomi nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.